Kamar yadda muka yi alkawali jiya, yau za mu yi bayani ne akan wasu muhimman matsaloli waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci gare mu, musamman a irin wannan lokacin. Wato abin da ya shafi wannan daren da muke ta kirdado, wato daren Lailatul Qadri, da kuma abin da ya shafi zakatul fitr, bugu da ƙari da azumma waɗanda shari'a ta so mutum ya yawaita azumta su, musamman bayan wucewar wannan watan na ainihin Ramadan. Akwai azumma waɗanda shari'a ta kwaɗaitar matuƙa ga mu riƙa azumtar su. To wannan karatun namu na yau insha Allahu ta'ala zai kasance ne akan waɗannan abubuwan. Sai dai saboda ƙarancin lokaci za mu taƙaita bayanai a cikin waɗannan lamuran dukkanin takaitawa, ta yadda ɗan ƙanƙanin lokacin da muke da shi zai wadace mu kuma zai ishe mu ga gabatar da abin da muke nufin mu gabatar. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya sanya alheri da albarka a cikin bayanin namu. Na farko zan fara bayani ne takaitacce game da Lailatul Qadri. Lailatul Qadri, kamar yadda Alƙur'ani ke ba da labari, dare ne wanda aka saukar da Alƙur'ani mai girma a cikin shi. Yana cikin watan Ramadan, kamar yadda Ƙur'ani yake tabbatarwa. Sa'an nan Ƙur'ani na tabbatar da cewa a cikin wannan daren ne Allah Maɗaukakin sarki yake yin bajet. Wanda zai kai baɗi a cikin wannan daren ake rubutawa, wanda ba zai kai baɗi ba a cikin wannan daren ne ake rubutawa. Wanda zai samu mulki ko wata ɗaukaka ko wata ko dukiya ko menene daga cikin al'amuran duniya, duka a cikin wannan daren ne ake rubucewa. Wanda kuma zai talauce ko zai sauka bisa karagan mulkin shi ko zai samu wata matsala a cikin rayuwa, duka dai a cikin wannan daren ne ake rubucewa. Don haka a cikin wannan daren ne ake rarrabe komai, duk abin da zai faru daga bana har zuwa baɗi a cikin wannan daren ne ake anufin tabbatar da shi. Don haka dare ne mai matuƙar girma da daraja a cikin addini. Alƙur'ani mai girma ya karantar da cewa wannan dare ne wanda albarka da alkhairin da ke cikin shi sun zarce abin da yake cikin wata 1000. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Wannan daren ƙwara ɗaya, albarka da alkhairin da ke ciki ya zarce abin da ke cikin daruruwa ɗai-ɗai har daruruwa na wata 1000. Idan muka ce kowane dare ko kowane wata muka lissafa shi kwana 30 ko, sai kai 30 sau 1000. Kun ga 30,000 ko? Idan ko muka ɗauke shi a asalin wata yanda yake kwana 29, sai ya zamanto kwana 29,000 kenan. Wannan dare ɗaya ne, amma ya fi, ba fa an ce daidai yake ba, khairun ya fi kwana 29,000. La haula wala quwwata illa billah. Wanda ba duk mutum ne yake samun a rayuwar shi ya kwan 29,000 ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mafiya yawa daga cikin al'umma shi ba za su tsallake shekaru 60 zuwa 70 ba. Yace kaɗan ne daga cikinsu suke tsallake wannan. To shekaru 60 zuwa 70 ba su kai kwana 29,000 ba. Kwana 29,000 shekaru 80 kusan da uku ne da ‘yan kai. To wannan dare ɗaya ya fi shekarun nan, ya fi waɗannan shekarun 80 da wani abu. La haula wala quwwata illa billah. A bisa wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita ibadodi a cikin wannan daren. Yakan tsuke da marashi, ya miƙe ya ƙaurace ma matan shi, sa'an nan ya rayar da dare. Bugu da ƙari ya tayar da iyalin shi a yi sallah a cikin dare. Da yawan mazaizai sukan je tuhajjud ko? Sai ya fita masallaci wajen tuhajjud, matan shi da 'ya'yan shi na nan suna ta bacci. Ka tayar da su a fito ga baki ɗaya a je a yi tahajjud ɗin. Ko kuma idan ba za su iya zuwa ba, Ka miƙe a cikin gidanka da kai da matan naka ku yi tahajjud. A tayar da yara komai kankancin su, matsawar dai ba su kasa shekaru 7 ba. Muru abna'akum bis salati li sab'in. Ku hore su da yin sallah in sun kai shekara 7. Ku tayar da su har 'yan shekara 7, 8, 9, 10 duka su miƙe. Shiga gaba, ko da baka haddace komai ba sai kul huwallahu karanta ta so 70, Allah madaukakin sarki zai karɓa. To sai ya zan ka tayar da iyalinka kun yi sallah, kai ma ka yi sallah, ga kuma karatun Qur'ani, ga ayyuka na alkhairi daban-daban. Sai ka ƙaurace ma matanka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi. Ummul mu'minin Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda, tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan 10 na ƙarshe suka zo, shadda mi'zarahu, to yana ainihin tsuke zariyar shi, bi ma'ana yana ƙaurace mun matan shi, bai saduwa da matan shi idan waɗannan 10 suka shigo, ibada ce kawai ake yi. Wa ahya lailahu, sa'an yana rayar da daren shi. Wa aiqaza ahlahu, kuma yana tayar da iyalin shi. Hadisi ne da Imam al-Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 2025, Imam Muslim a Sahih hadisi na 1174. Anas ɗan Malik, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda, yake ba da labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan Ramadan ya shigo yana ce musu, lalle wannan wata ne wanda yake mai albarka, wanda Allah madaukakin sarki ya kwadaitar da ku ga ibada shi. Cikin wannan watan akwai wani dare, fihi lailatun khairun min alfi shahr, cikin shi akwai wani dare wanda ya fi wata 1000 daraja. Yace duk wanda aka haramta ma alkhairin da ke cikin wannan daren, tabbas an haramta mishi alkhairin duniya da lahira dukkanin shi. Don haka babu wanda ake haramta ma albarkar da ke cikin wannan daren face wanda aka haramta ma samun albarka. Ibn Majah ya zo da wannan hadisi a littafin shi na Sunan, hadisi na 1174. Imam An-Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Al-Kubra, hadisi na 2416. To akwai dai zantutuka masu yawa da aka hikaito da aka ruwaito daga Annabi masu nuna irin daraja da girman da ke ga wannan daren. Don haka sai taɓaɓɓe kawai yake samun wuri ya kwanta ya tabbaci, bai barkata komai a cikin wannan daren ba. Sai ka dibi Annabi Muhammad, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi dukkanin laifukan shi, bai da wani laifi ga Allah, dan aljanna ne tun ba a haife shi ba, annabin Allah ne tun ba a gama halittar Annabi Adam ba. Kuntu nabiyyan, na zamo annabi, wa Adamu la munjadalun fi tinatihi. Yace alhalin Adam yana yashe cikin halittar shi ta yumbu tun ba a kammala halittar Annabi Adam ba. To amma kuma gashi idan wannan lokacin na Lailatul Qadr ya shigo, Annabi ba bacci yake ba, miƙewa yake ta sallah yana ta ibada. Kai kuma ka buɗe baki kana ta bacci. Wallahi babu taɗewa tamkar wannan. Inda har Annabi bai amince ma kanshi da ya kwanta ya bacci ba, shi da ya san da ya samu Lailatul Qadri da bai samu ba dan aljanna ne, ya miƙe yayi ta raye dare. Kai kuma da baka san makomarka ba, ka ce zaka bi dori ka kwanta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka haramta ma wannan daren, to tabbas an haramta mishi alkhairi mai yawa. Annabi kam da sahabban shi idan aka ce azumi ya kai 20, wallahi sun ƙaurace ma wuraren kwanciyarsu, ba su da aiki sai bautar Allah, suna fatar su dace da wannan daren domin su ƙara samun rahamar Allah saman rahamar da suke da ita, tunda dukkanin su sahabban Annabi 'yan aljanna ne. Amma tare da haka ko ba su kwanta suka yi bacci ba. Malaman musulunci ma idan da lokaci na faɗaɗa da zaka ci irin ibadodin da suke yi, irin su Imamu Malik, su Imamu Bukhari, su Sheikhul Islam, wallahi su Dan Fodiyo, Malam Abdullahi, duka raya dare suke a cikin irin waɗannan kwanakin, wallahi ba bacci suke ba.
Mu dibi ko alkhairin da ke tattare da rayuwarsu, irin amfanin da al'umma ta samu ta ƙarƙashinsu, amma kuma wallahi wannan bai gamsar da su ba. Kullum ganin suke dai su miƙe su bauta ma Allah shine a'ala gare su, kada su kwanta su riƙa ganin kamar sun bauta ma Allah bautan ta isa. Kullum gani suke kamar ba su aikata ma Allah komai ba. Don haka idan irin waɗannan daruruwan suka zo, miƙewa suke su yi ta sallah. To sai kuma malamai a ɓangare ɗaya suka ce wai wane dare ne daren Lailatul Qadri? Nan fa ƙofa ta buɗe ta ijtihadi na malamai. Wani malami ya ce kai ba cikin watan Ramadana ba ne ma. Wani malami ya ce a cikin Ramadana ne amma cikin 10 na farko. Wasu malamai suka ce a 10 na tsakiya. Jamhur na malamai suka ce a 10 na ƙarshe. Haka malamai suka yi ta maganganu. Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin Al-Asqalani a juz'i na 4 shafi na 30 na littafin Fathul Bari ya hikaita zantutukan malamai kan wane dare ne daren Lailatul Qadri, sai da ya ambaci zance ɗaya ɗaya har zance 40 daga cikin zantutukan malamai, kowane malami da abin da yake hange. To mafi ingancin zance dai shine kasancewar daren Lailatul Qadri a cikin 10 na ƙarshe, domin ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da haka, ya ce faftagu fil ashril awakhir, ku nemi Lailatul Qadri a cikin 10 na ƙarshe. Wanda Imam al-Bukhari shi ya ruwaito wannan hadisi a littafin shi na Sahih a Sahih Kutubil Musannafa, hadisi na 2018. Haka ma Imam Muslim a littafin Sahih hadisi na 1168, Abu Dawud a littafin Sunan hadisi na 1382. Annabi ya ce ku nemi Lailatul Qadri a cikin 10 na ƙarshe. La haula wala quwwata illa billah. A wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rage makwanakin yawa, sai ya mayar da su wuturi cikin 10 na ƙarshe din. Yake taharrul Lailatul Qadri fil witri min al ashr al awakhir, ku kirdadi Lailatul Qadri a cikin wuturi na 10 na ƙarshe. Hadisin Bukhari ne, hadisi na 2017, Muslim hadisi na 1167, Imam Tirmidhi hadisi na 792. Ku nemi Lailatul Qadri a cikin wuturi na 10 na ƙarshe. Wuturi su ne odd numbers ko? Su ne odd waɗanda ba su da ‘yan uwa, ko kuma da Hausa, zamfarera Hausa sai mu ce mara. Daren 21, daren 23, daren 25, daren 27 da kuma daren 29. Waɗannan daruruwan biyar ku nemi Lailatul Qadri a cikinsu. To menene daren 21 ko menene daren 23, menene daren 25? Da yawa sukan ɗauki ran da muke ɗauke da azumin 25 da dare shine daren 25. Amma kuma idan ka tambaye shi wani dare ne daren Juma'a, zai ce maka Alhamis da dare ko? To Annabi ya karantar da mu ƙa'idar musulunci, dare shi ke zuwa gabanin yini. Shi yasa idan aka ga wata yau da dare, to Ramadana ya shigo, shine daren 1 ga wata. Gobe da safe shine yinin 1 ga wata. Idan muka kai azumin 1 ga wata dare yayi, shine daren 2 ga wata. An fahimta? Dare ke zuwa sa'an nan yini ya zo. Tun daga asalin halittar duniya a haka duniyar take. Dare Allah ya fara halitta sa'an nan ya halicce yini. An fahimci wannan? Dare Allah ya fara halitta sa'an nan ya halicce yini. Tun daga asalin halittar duniya. To bisa ga wannan tsarin, ranar 20 da dare shine daren 21. Ranar 21 dare 22 ne. 22 dare 23 ne. 23 dare 24 ko? 24 dare 25. Haka yake tafiya. To, a cikin waɗannan daruruwan na mara 21 da 3 da 5 da 7 da 9, malamai suka ƙara ma juna sani game da shin cikinsu wanne dare ne daren Lailatul Qadri.
Ɓangaren malamai suka ce daren 21 ne. Akwai hadisi Abu Sa'id Al-Khudri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi mafarki a daren Lailatul Qadri, yayi sallar subahim yana aza goshin shi a cikin laka, bi ma'ana yana sallah alhali ayi ruwan sama. Masallacin Annabi bai da rufi wanda ke tare ruwan sama, don haka idan aka yi ruwan sama za ku yi sallah, to duka tufafinku za su jiki da laka. To sai gashi wannan ya dace da dare 21. Annabi ya zo yana sallah ya aza goshin shi ga ƙasa cikin laka ana ruwa, wanda yasa wasu malamai suka tafi akan cewa lalle ne Lailatul Qadri ta kasance a dare 21. Wannan hadisi yana a Sahihul Bukhari a Sahih Kutubil Musannafa, hadisi na 2018 da kuma hadisi na 2027. Sahihu Muslim hadisi na 1168, Sunan Abi Dawud hadisi na 1382. Wasu malamai suka ce daren 23 ne. Ibn Khuzaima ya ruwaito wannan hadisin, shine hadisi na 2185. Imam Muslim a Sahih shine hadisi na 1165. Wasu malamai suka ce 25. Masu daren 25 kuma sun kafa hujja ne da hadisi Abdullahi bin Abbas. Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an saukar da suhufu Ibrahim. Mun san suhufu Ibrahim ko? Inna hadha la fi suhufil ula, suhuf Ibrahima wa Musa. To suhuf Ibrahim an saukar da shi a daren farko na Ramadan. Bayan an ga wata a cikin wannan daren Allah madaukakin sarki ya saukan ma Khalilur Rahman Annabi Ibrahim nashi littafi wanda ake kira Suhufu Ibrahim. Bugu da ƙari, littafin At-Taura shi kuma an saukar da shi ga kwanaki 6 da suka shuɗe cikin Ramadan. Idan aka ce kwanaki 6 yana nufin daren 7 ga wata kenan ko? Shi kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam an saukar mishi da littafin Injil a cikin kwanaki 13 da suka shuɗe cikin Ramadan. Kun ga shikenan daren 20 da daren 14 aka saukar mishi ko? Daren 14 shi kun ga ba cikin mara ba ne. Shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an saukar mishi Qur'ani ne a kwanaki 24 da suka shuɗe. Kenan daren nawa? Daren 25. To idan ko an saukar da Qur'ani a 24 da suka shuɗe, daren 25 kenan. To shi ko Allah madaukakin sarki ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri. Mun saukar da Qur'ani a cikin lailatul qadri. Kuma gashi daren 25 ne. Kenan ko daren 25 shine lailatul qadri ko? Don haka ɓangaren malamai suka tafi akan haka. Abdullahi don Abbas ya ce wata ran a daren 24 sai yayi mafarkin ga lailatul qadri ta sauka. Yana miƙewa ya lalaba haka sai ji manzon Allah na tsaye na ta sallah. Don haka ɓangaren malamai suka ce daren 25 ne. Jamhurin malamai suka ce a'a, daren 27 ne. Hadisan da suka zo masu cewa a yi kirda don Lailatul Qadr a cikin daren 27 hadisai ne masu yawa. Don haka jamhurin malamai suka tafi akan haka. Wasu malamai kamar Abu Sufyan, ɗaya daga cikin sahabban Annabi, ya ce a kai daren 29 ne. Haka dai aka samu malamai su yi saɓani. Wasu malamai suka zo jam'in waɗannan sai suka ce daren yana saɓawa ne daga shekara zuwa shekara. Wata shekara sai Allah ya ce na zaɓi daren 21, wata shekara ya ce daren 23, wata shekara ya ce daren 25, wata ya ce daren 27, wata ya ce daren 29. Don shi na kowanne dare daga cikin waɗannan ya samu nashi hadisi. An fahimci wannan? To jamhur dai sun fi zaɓen dare 27. Ne ko da za a ce in zaɓi nawa daren, to da zan fi komawa zuwa ga dare 25. Wasu malamai kuma suna da nasu zaɓi. An fahimta? Ni ma inda na ɗauka akwai malaman da suka tafi, ba ni na ƙirƙiro tafiyar ba, domin ban da hurumi, ban da inci, ban da ilimi, ban da matsayi na in ƙirƙiro nawa. To sai dai mu game ga baki ɗaya 10 na ƙarshen mu yawaita ibada a cikinsu kamar yadda shi kanshi Annabi ke yawaita ibada. Malamai suka ce akwai hikima cikin ɓoye daren.
An ɓoye daren ne domin mutane su yi ta ƙoƙari wajen neman shi ko? Abin da ya faku gare ka za ka zuba ƙoƙarinka wajen neman shi. To garin neman shi sai kai ta samun lada mai yawa. Saboda ko a dare da yini kullum cikin saba ma Allah muke. To yana da ko matuƙar muhimmanci mu yawaita ayyuka waɗanda suke kawo mana rahamar Allah. To a goma na ƙarshen nan idan ka dukufa kana ta nema, kana ta nema, lada na ta ƙara yawa ko? Kaga sai ka samu alkhairi mai yawa. Ashe ɓoye daren ma ba sharri ba ne. To kuma an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin haka. Yana cewa babu shakka ko kuma la'alla, yana cewa akwai tsammani ba mamakin ɓoyewar nan da aka yi ma wannan daren ya kasance shine mafi alkhairi gare ku. Kuma babu shakka mafi alkhairi ne gare mu, domin ku gashi nan idan goma na ƙarshe suka kama, har wanda baka gani a masallaci zaka gan shi ko? Mutane sukan cika dubu kan dubu. To ya uwa musulmi, mu ƙara yawaita ibada, mai ta ayyukan alkhairi, mai ta sadakoki, wanda a gidan shi ba a fitar da abincin buɗe baki a fitar a ba ya uwa musulmi. Makwabcinka bai da abin da zai ci, ciyar da shi. Yi karatun Qur'ani, kuma gidanka ga baki ɗaya rediyon ka da talabijin ai ta kunna Qur'ani. Idan dare yayi kuma a miƙe ayi sallah. Sannan a yawaita wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Ummul Mu'minin Aisha, wadda take tambayar shi, ya Rasulullahi, idan Allah ya sa na dace da Lailatul Qadr na gan shi, wai me zan ci? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita, ya ce mata quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ki yawaita karanta wannan addu'ar idan dai kika dace da Lailatul Qadri. Don haka kai mai kirdado ka yawaita karanta wannan addu'a a cikin dare ne ko yini, ka yawaita yin ta cikin goma na ƙarshen nan. Wallahi idan ka dace da ta alkhairin duniya ka gama samun shi. Daga ran nan sai ‘yan uwa su zo da abokanan arziki da makwabta a riƙa yi maka murna, tamkar wanda yau aka ce ya ci kujerar shugaban ƙasa. Domin ku matsayin da ka samu wallahi ya fi matsayin shugaban ƙasa. Matsayi ne babba a gurin Allah. Ko ba mamaki kamin baɗi idan kana cikin talauci ka ga buɗe. Ba mamaki idan ciyo kake da shi Allah ya warkar da kai. Ba mamaki idan matsala ke gare ka cikin iyalinka, yara sun taso da rashin ji, Allah Maɗaukakin sarki ya shirya maka su. Duka abin da kake nema a gurin Allah ka samu. Wannan hadisi ne a sahihu, wannan hadisi ne a ainihin Sunan Tirmidhi, hadisi na 3760, Sunan Ibn Majah hadisi na 3850. Wallahi Annabi yake faɗin haka. Bugu da ƙari, sallah tana cikin manyan abubuwan da ake so ka riƙa yi, musamman cikin waɗannan daruruwan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda yayi qiyamul laili, yayi tsayuwa a cikin lailatul qadri, yana mai imani da Allah, sa'annan yana imani da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ya kori Annabi ya sanar da mu cewa wannan daren na Lailatul Qadri yana cikin goma na ƙarshe, kuma shine yake kirdado wahati saban, kuma yana mai neman lada zuwa ga Allah, ba don wani ya gani ba, ba don wani ya ce wani na yawan ibada ba, ba don wata riya ba, don Allah kawai. To gufira lahu ma taqaddama min zambihi, an gafarta mishi duk abin da ya gabata na zunubin shi. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wasu misalai game da siffar daren, wanda Abu Dawud at-Tayalisi ya zo da shi a littafin shi na Musnad, hadisi na 349. Imam al-Bazzar, Al-Hafiz Abubakar al-Bazzar a ainihin hadisi na 1034. Bugu da ƙari, Imam Muslim ya zo da shi ma tashi ruwayan. To amma dai ruwaya Abu Dawud at-Tayalisi Tana cewa daren Lailatul Qadri dare ne mai sauƙi. Za ka ga dare ne wanda babu hayaniya, babu rikici a cikin shi. Ba dare ne mai tsananin zafi ba ko ba mai tsananin sanyi ba. Idan rana ta huɗu tun da su ba asuba, za ka ga wannan rana ta huɗu mai rauni kuma tana da ja a cikinta. Rana ba za ta huɗu ka gane ta fau, kuma ba za ka ga cewa babu ranar ba. Bugu da ƙari, Imamu Muslim a littafin shi na Sahih ya zo da shi a hadisi na 1174. Abu Dawud ya zo da kwatankwacin shi a hadisi na 1378. Imamu Tirmidhi a sunan hadisi mai lamba 793. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan safiyar ta Lailatul Qadr, tun daga wayuwan gari, ya ce rana za ta huɗu ba ta da irin matsanancin zafin nan. Ya ce za ka ganta ta ɗauka kusa kamar tasa, ba zafi ko babu cikakken hasken nan. Za ka ganta cikin sararin samaniya tamkar tasa. To idan wannan daren ya zo, ka lura da haka, Allah ya sa ka dace da haka, to ibadar da kake ka linka ta. Sai dai ana cewa in Lailatul Qadr ya zo, itace za su kwanta su yi sujuda da sauransu. Da suna kwanta su yi sujuda, sai mai kwancin mu ƙarƙashin itace ko da sun yi sujuda sai mu miƙe. To da yake muna da ƙanƙanin lokaci kuma bayani uku muke da shi ko? Wannan shine dunkulalle kuma takaitaccen bayani game da Lailatul Qadri. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To sai kuma bayani na biyu shine bayani akan